Akwai magana da aka samu daga Al-Mansur, ya tambayi Umar ibn Ubayd, wai me kake fahimta a sababin da yasa shari'a ta ce kar a riƙe kare? Yace kare na da wasu illoli manya-manya guda biyu, manya-manya. Illa ta farko shine duk lokacin da kai baƙo gida, kare na tsoratar da baƙonka. Wow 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 wow, zai matsa wa baƙonka. Gashi bawan Allah ya taso ta Kanas ta Kano, tun daga Kano ya zo maka har Maiduguri, kuma kare ya tayar mai hankali ya hana shiga gida. Akwai gidan da kuma karen zai ta haushi, mutanen suna ci basu ma san karen na haushin ba. Baƙon zai gaji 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 har ya Allah sarki bawan Allah ya koma ƙofa ya zo na ko ya hakura ya koma. An gane? Abu na biyu shine duk mutumin da ya zo zai yi tambaya ya bata, yau zai yi tambaya, ko kuma mai roƙo almajiri ya zo yana so ya roƙo, karen zai dinga firgita shi. To wannan dalilin yasa ce kaga ai riƙe kare zai iya zama wani abu haramun, saboda baƙon da ya kamata karɓe shi hannu biyu, karenka ya firgita shi. Akwai wanda in baƙo zo gida za a shigar da shi gida fa, sai mutanen gidan sun taru su sa ka a gaba kai baƙon, sannan za su baka kariya daga karen. An je ƙofar falo sai an kulle, a hakan ma zai tsaya ya taushi ya taushi, a kama abinci ka kasa ci, saboda wannan bawan Allah ya matsa maka. Bawan Allah ne ya matsa maka. To sai ga fitsari zaka fita sai an raka ka, bayan gari zaka fita sai an raka ka, duk abin da zaka yi mutane suna sana, saboda akwai wani bawan Allah a waje ya riƙe ma wuta.